بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gayyato muku manya-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin ɗauki darussa a cikin ainihin rayuwarsu. A yau a cikin wannan shirin za mu ci gaba da tattauna da babban bakon mu, wato Alhaji Hamisu Rabiu Jingau daga tarayyar Najeriya. Alhaji, muna sake maka maraba a kashi na biyu na cikin shirin Rayuwata. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji, dan masu kallo suna bibiyan shirin, a majalisin da ya gabata mun tsaya ne a tattaunawa mu a irin abokai da aka yi a jami'a da wanda aka yi alaƙa da su na taimakekeniya, na wani amfanin juna na karatu da sauransu. Alhaji, me kake iya sake tunawa a cikin gwagwarmaya da aka yi a jami'a? Jami'a tana da ƙalubalenta da aka iya fuskanta, wani lokaci a faɗi jarabawa, wani lokaci mutum ya shiga jarabawa ya fito yana tunanin anya zai shiga ya ci, wani lokaci yana tunanin zai ci ya faɗi da sauransu. Me kai tuna a cikin gwagwarmayan jami'a?
To alhamdulillah, wani abu da ba zan manta da jami'a ba shine, wato lokacin da muka shiga jami'a an samu wani akasi. Akasin da aka samu shine, wato kafin shekarar da za mu shigo, shekara ta baya, ba a admission ba. To da an samu matsala ta yajin aiki da shauransu.
Na'am.
Sai zama shekaranmu da muka zo ga wasu a zaune dama ba a yi ba ga mu. Sai zamanto mun yi yawa sosai.
La hawla wala
An ɗebi ɗalibai da yawa. Saboda haka ba adadin da aka saba ɗauka aka ɗauka ba saboda an samu wannan matsala.
Na'am. Na'am.
Saboda haka theatres ɗin da muke yin wato lectures ta yi mana kaɗan.
Na'am.
Ta inda sai i zamanto akwai wani course da muke yi a level 200 na wani malaminmu ana ce ma Shehu Rano, microeconomics.
Na'am. Na'am.
Wato mun kai mu 1000
Inna lillahi.
a lokacin.
To.
Tiyatar nan gaba ɗaya ba ta fi ta ɗau mutum 300 ba.
Wai wai.
To idan ya zo yana wannan lecture, ga zafi, ga duhu, ga cunkoso, sai ka ji inda ka san wato numfashinka zai fita.
Hasbunallah.
To haka muka dinga wannan. Kuma i zamanto ba lokaci, aka dinga jan mu da gudu.
Saboda ana so a eh, la ilaha illallah.
Haka ana so a yi meeting up. To haka, to wannan abin gaskiya bana mantawa da shi a wannan zaman namu.
Wai wai wai. Na'am.
Sannan kuma da tafiya ta zo, shi ma dai da yake kuna tafiya kuna raguwa kuna tafiya, tunda shi wannan level 2 za ga wasu 'yan department ɗin ma duk suna zuwa.
Eh.
Sai ya zamanto da muka je level 3 zuwa 4, to kuma an samu sauƙi, amma dai har yanzu da wannan cunkoson. Saboda haka idan kana da lecture, to awa ɗaya kafin lokaci kana bakin hall don ka samu guri.
Wai wai. Saboda ka samu waje.
To in kuma ya zamanto lakcocinka sun haɗe, misali kana da 8 zuwa 9, 9 zuwa 10, kana fitowa daga wannan za ka faɗa wannan, to in ba ka yi wasa ba kuma ba ka da gurbi.
Eh. Eh. La ilaha
So wani lokacin kuma za ka ga attendance yana da matuƙar muhimmanci. Wani malamin ya ɗaukar da muhimmanci, to kai baka ciki.
Inna lillahi.
To gaskiya wannan abun bana iya manta shi a matsayin gwagwarmaya.
Kai kai. Na'am.
Abu na biyu kuma da bana mantawa, an yi wani wahalan mai shi ma ya zamanto zuwa jami'ar babu mota saboda an yi wahalan mai.
Wayyo Allah.
Mutane sun ajiye abun hawansu da kamar dai yadda kake ga irin wannan yanayin, ba wai yanzu aka fara.
Eh. Daidai da ake ciki. Hasbunallah.
Gaskiya ya daɗe. Da ko a wannan lokacin sai ya zamanto da ƙafa za mu tako daga cikin gari mu zo Old Site, mu zo nan mu jira.
Eh.
Shi ma da kuɗinka ma ba ka samu ma motar da za ta kai ka New Site ba.
Allah.
Sai dai abokan arziki da masu tausayawa, masu abin hawa, su za su zo suna rage muku hanya.
Eh. Inna
Kuma wani lokacin daga cikin gari haka za mu niƙi ƙafa har New Site.
Ai, la ilaha illallah, la ilaha
A ƙafa. So kar kai missing na lectures.
la ilaha illallah.
Wani lokacin kuma kuna can sai a ce in kun lecture kamar 8 to 10, to kuma 12 to 2 kuna da shi a Old Site.
Eh. Ku sake dawowa nan.
Haka kuma za ku ƙara dawowa. Haka aka dinga wannan gwagwarmayar.
Wai wai.
To abu ne wanda A rayuwata ba na manta wallahi wannan.
Alhaji, baka taɓa jin cewa ya kamata ka yi resign ba?
A'a, ina ta yana da manufa.
Ka fita harkar Eh, gaskiya.
Wannan wahalar ba na ganin ta. Na san wata ran za ta zama labari. Kuma gashi yanzu ana ba da labari.
Allahu akbar, Allahu akbar. Alhaji, a tsarin mu a Najeriya, idan mutum ya gama jami'a, a dole akwai wani abu da ake ce mishi hidiman ƙasa, suke ce mishi bautan ƙasa. Alhaji, ina aka tura ka?
Sai aka tura ni jihar Bayelsa.
To fa.
Ban ma taɓa Daga Kano.
Daga Kano? Allahu akbar.
Akwai abin da ake ce call up letter. Aka ce an tura ni Bayelsa. Ni ban san ma ina take ba. Sai na fara tambaya. Ina da ɗan uwa Alhaji Ibrahim. Sai na je gidansa na ce, kaga an ce Bayelsa. Sai ya kalla ya ce, "Ah, Bayelsa ai sai ka je Port Harcourt. Daga Port Harcourt sannan ka tafi Bayelsa." Shiru. Ban san Port Harcourt ɗin ba. Ni daga Kanan nan da ɗan iya inda nake ɗan zuzzuwa. Saboda haka tafiya dai ta taho, za a yi tafiya. Na ce ina ake zuwa a mota? Aka ce a Sabon Gari. Akwai wata mota lokacin ana ce wasu kamfanin ana ce mai FG. Eh, da kuma Mike Mera. Lokacin da su Dandala su ne kamfaninnikan gaskiya sufurirrika na Inyamurai. Haka na zo na yanki ticket na tafi. Shi ma sai aka samu wani abu da ya faru. Akwai wani ɗan unguwanmu, shi kuma ma'aikacin NDLEA ne. Alhaji Musbahu sunansa. To ana wani ɗaurin aure a ranar da zan yi tafiyar a unguwanmu. Muna tattauna da shi, mutumina ne amma ya girme mu sosai. Sai nake ce ma ai an tura ni sabis. Ya ce ina ne? Sai na ce mai Bayelsa. Shi kuma ashe ina Port Harcourt a lokacin an posting ɗinsa.
Masha Allah.
Sai in rungume ya ce ai ni ma yau zan tafi.
To fa.
Sai ya ban kuɗin mota. Sai ya ce in je in yanko mana ticket.
Ok, tare.
Wallahi shi ya biya mun kuɗi.
Allahu akbar.
Haka muka tafi. Bayan an je orientation camp an gama, kuma sai aka yi posting ɗina cikin ruwa. Can ciki wani local government ana ce ma Brass. Daga Yenagoa zuwa can a speedboat mai gudun nan, jirgin ruwan nan za ka yi kamar awa 3 a ciki.
Inna
In kuma local boat ne wurin awa 7 za ka yi sannan ka je. To haka kuma aka tura ni koyarwa. Na je garin nan riverine area ne, island ne. A can na je na yi reporting kuma aka kai ni secondary school. Zan koyar da commerce da economics. Kuma mun je garin ana fitinar yaƙe-yaƙe tsakaninsu da wani gari na kusa. Duk ba malaman, duk sun gudu. To amma da na je gaskiya sai na yi haƙuri na zauna. Domin bana mantawa akwai wani malaminmu Malam Abdullahi da muka haɗu da shi a camp. Yi mana wani wa'azi kuma abin sai ya taɓa ni. Sai ya ce gurin nan da muka zo za ku ga bai da daɗin zama, amma ku zauna ku yi da'awa.
Allah sarki.
Domin suna buƙatar da'awa.
Allah sarki.
Amma kuma ku yi taka tsantsan da imaninku saboda tarbiyya.
Ƙwarai da gaske.
To wannan abin ya yi na so in gudu.
Allah sarki.
Amma wannan abin sai ya sa mun courage. Muka zauna mu biyu kuma aka tura garin. Da ni da wani abokina Ahmad ‘Yan Lema.
Ok, da sauƙi ma tunda ka samu kamfani.
Eh, mu biyu muka je garin kuma suka karɓe mu hannu biyu biyu, suka ba mu gida, suka ba mu ɗaki, abinci da komai. Suka ce mu zauna mu taimaki 'ya'yansu.
Allah sarki.
Ya zama 'ya'yansu su can wasu da yawa kawai in jaraba ta zo kawai ya za a rubuta musu jaraba, wasu kuma suna son su koya. To ɗan zaman da na fahimci akwai yara masu sha'awar karatu.
Karatu, eh.
Sai da kuma yadda suka karɓe ni. Shi sarkin garin Mr. Esene ya ce ku kamar 'ya'yana ne, ku zauna a garin nan.
Sarki.
Saboda haka damuwar ku damuwa ta ce. Ina son ku taimaka wa 'ya'yana 'yan garin kenan, ku koya musu don su ci jaraba. To wannan abin sai na samu ƙwarin gwiwa. Muka zauna muna koyarwa.
A wannan gurin har tsawon wannan lokutan muna wannan cikin wannan ƙwaryar gurin, don daga gidana inda nake sai teku kawai, Atlantic Ocean, ba komai.
Inna lillahi.
Kuma can garin rayuwa ce da suke yi, wato mutanen suna da ƙaunar Bahaushen ma mutum.
Ikon Allah.
Saboda su can ba su iya harkar kasuwanci ba. Amma Bahaushen mutum zai zo yana kawo musu kayayyaki, ɗan kunne ne shi zai kawo musu, tsire su ci da me, duka ƙananan sana'o'i, to suna son Bahaushe.
Ok, can kun samu akwai Hausawa a wajen?
Akwai Hausa da suke zuwa ranar kasuwa.
Ok, su zo su koma.
Za su zo rana ɗaya su koma. Kuma can ba kuɗi. Kuɗi na takarda babu, ai ba a hai.
Kuɗin takarda ne eh.
Trade by barter ake, kifi da kifi ake ciniki. In mutum ya yo su ɗin kifinsa, ya gasa, ya komai, sai ya zo da shi kasuwa.
Eh.
Sai a zo a auna shi a kilo, sai a yi mai kima. To duk kuma abin da yake so kayan abinci sai ya siya ya koma gida.
Sai a bashi abinci.
Amma garin kuɗi sai wane da wane, ai ba kuɗi.
Alhaji, a ƙasar nan?
Eh, a lokacin aka yi faru.
Eh.
Amma mutum zai gasa kifinsa, yi komai, yi banda, sai ya kashi.
Ikon Allah.
To in ya kada kilo sai a a'auna abin da za a bashi a bashi ya koma gida.
Eh. Ya salam, ya salam.
Kuma daga nan za mu tafi, sai mu tafi musu da albasa, suna son ta babu ai, da kayanmu na masarufi haka.
Eh. Okay.
To za mu da na dawo sau biyu, na dawo sau biyu gida na koma.
Idan an yi hutu kuna dawowa kenan? Masha Allah.
To haka muka zauna lafiya da su, kuma na ji daɗin zama da mutanen nan har i zamanto lokacin ka ga ba waya sosai ba menene.
Ya salam. Ikon Eh.
In muna sallah abin sai ya zama abin da yake ban mamaki, sai ya zama abin kallo.
Ba su san sallah.
A ban san ta ba. An zama muna sallah ga an kewaye mu ana ta kallo, sai tambaya ya kaza ya kaza, meye wannan?
Eh, eh.
In mun ɗauko Ƙur'ani a tare ana wannan irin rubutu ne, shi kuma ya faro daga dama ana fara daga hagu, to irin wannan.
Eh. Eh. Subhanallah.
To gaskiya zaman mu ya amfana sosai.
Mm.
Kuma ran Juma'a mu biyu ne musulmai a garin gaskiya. Mu biyu.
Ku biyun da kuka je ɗin?
Sai daga baya aka kawo wani mobile police da aka kawo shi kamfanin Agip masu man fetur, muka zama mu uku.
Eh.
To haka muka yi zama, kuma za mu sau biyar za mu zauna muyi jam'i. In mun yi muna kusa da juna, za mu yi jam'i kuma a waje muke fitowa muyi sallah don a gani.
Ok, duk kuna kusa da juna ne? Okay. Ya salam. Eh, su san cewa akwai ga wani addini ko eh.
Su san ce ma to sai kuma tambaya da yake su can addinin juju ya fi ƙarfi, ba ma addinin Kirista ba.
Eh. Mm. Na'am.
Sai tambayoyi.
Eh.
To kuma da haka da haka har suka dinga cewa mu kai musu Ƙur'ani na Turanci muna kaiwa.
Yes.
In Juma'a ta yi za mu tafi wani babban birni can cikin Brass ɗin da yake mu a ƙauye muke.
Eh.
In muka yi sallar Juma'a mu dawo garinmu.
Na'am.
A haka haka har kuma aka kawo second batch suka zo muka haɗu mu wurin 12 muka yi masallacin Juma'a aka dinga sallah da da'awa da shauransu.
Masha Allah.
Har zaman kuma ya ƙare muka taho.
Allahu akbar.
Lalle kam.
Muna tattauna babban baƙon wato Alhaji Hamisu Rabi'u Jingau daga tarayyar Najeriya. Alhaji, barkamu dawowa daga hutun rabin lokaci. Alaikum salam. Alhaji, muna tattauna akan inda kuka je hidiman ƙasa a Bayelsa da irin gwagwarmaya da aka yi da kuma aka asasa masallaci aka fara sallah wanda garin da babu masallaci. Muna fatan Allah ya karɓa ya sa a mizanin kyawun ayyuka. Alhaji, an gama hidiman ƙasa, abin da yake zuwa kan kowane matashi a Najeriya ko tun kan ma ya kammala hidimar ƙasa, wani aiki zai yi, ina zai samu aiki da sauransu. Duk da wancan lokacin za ga tun kan a gama ma ƙila wasu kamfanonin suna neman ma'aikata suna ɗaukan su. Ya maganan aiki ya kasance? Kuma a baya ka ɗan fara kasuwanci. Shin akwai tunanin neman aikin ko kuma hankalinka na kan kasuwa har yau?
Alhamdulillah. To bayan an gama yi wa ƙasa hidima an dawo. To kafin na tafi ɗan abin da yake hannuna dama na gaya maka cemar ai ina ɗan kasuwanci haka haka. To lokacin da na tafi yi wa ƙasa hidima na ɗora wani babban yaro na ana ce masa Husaini.
Na'am. Na'am.
Na nuna masa duk inda nake zuwa in siyo kaya kuma ya ci gaba.
Masha Allah.
Wata rana sun tashi a nan da daddare za su tafi jihar Yobe, jihar Bauchi ne siyo kaya.
Mm. Mm.
To aka samu tsautsayi na haɗari, yayi haɗari da duk kuɗin nan na da na gaya maka, kuma a nan Allah ya karɓi rayuwarsa.
Inna lillahi. Inna lillahi. Inna lillahi.
Sai zama ya mutu. Ni kuma ina can ban san ma me ake ciki ba.
Hasbunallah. Ba waya ba eh.
Eh babu.
Sai ya zamanto kuɗin da ya tafi da su, ikon Allah. Gashi dai motar an yi accident, kansa ya fashe, ya mutu. To kuɗin yana cikin wani jakan leda ne, wani buhun leda. Saboda haka kayan ya watse. Daga ƙarshe dai 'yan sanda aka zo aka tattare aka tafi. 'Yan uwana suka zo aka tafi da su asibiti da shauransu. To wannan kuɗin ba mu yi asararsa ba.
Ikon Allah.
Eh, aka zo ana kowa a nuna ina kayansa yake, sai suka nuna wannan. Shi yaron, akwai ƙanina da shi ya haɗa mai kuɗin aka sa, ya san wannan leda, sai ya ce wannan leda ce.
Allah sarki. Allah sarki.
Aka ce me a ciki? Ya ce kuɗi ne. Aka ce ya faɗi nawa ne, ya ce shi bai san nawa ba, amma dai akwai wanda shi ya san shi ya ba shi.
Nawa ne? Eh.
To bayan wannan an karɓi kuɗin nan, an ɗan yi hidindimu da su na abubuwa haka da shauransu, raguwar sai aka sai mun wani fili a Ɗorayi.
Eh. Allah sarki.
Sai aka ajiye tun da kasuwanci ya tsaya, babban manaja ga abin, kuma ni ba za a iya samu na a waya ba.
Eh.
Na yi nisa.
Ƙwarai.
Saboda haka lokacin da hutu ya tashi na taho, na fito daga wannan tsibirin, na shigo Port Harcourt, na taho Kano. To ni kuma na taho, ni ma na haɗu da larurar rashin lafiya.
Subhanallah.
Lokacin da zan dawo, dama dawowa ta ta ƙarshe ma kenan.
Okay.
Ina zuwa Yenagoa sai wani zazzaɓi mai zafi sai ya kada ni. Ya zama ba ma na iya ɗaga hannuna. Sai wannan abokin na Ahmad shi ne ya jinya ta wurin kwana 3.
Eh. Ikon Allah.
Sannan da jikina yayi ƙarfi an ƙara mun ruwa da shauransu.
Eh.
Ya kawo ni Port Harcourt, na hau mota na taho gida. To ina zuwa na ji wannan labari.
Subhanallah.
Sai ya zama ba jari ba komai, amma dai na gama hidimar ƙasa na dawo.
Eh.
To akwai yayana Alhaji Ibrahim, wanda ake cewa Alhaji Ibrahim Little ɗan kowa zai san shi tunda ya harkar siyasa.
Na'am. Mm.
To sai ya ce in kawo takarduna zai sama mun aiki. Akwai wani kamfaninsu da suka kafa, chartered accounting firm ne, inda suke harka ta lissafi haka.
Na'am. Masha Allah.
Sai aka samo mun aiki a nan, na fara a matsayin audit trainee, kamar training nake.
Mm. Eh. Na'am.
To na fara wannan aikin shekara ɗaya biyu, to sai na ga ina da sha'awar in koma na digiri na biyu.
Na'am.
Ina nan suka ban dama na koma jami'a na yi MBA, Masters in Business Administration, na dawo.
Mm. Na'am.
To ina dawowa bayan na ƙara shekara ɗaya ta biyu, 2005, sai na ga ni dai na fi sha'awar in koma kasuwan nan.
Na'am.
Sai na zo na gaya yawa.
Dama tambayar so in kenan me yasa ba ku?
To da na dawo tun da abubuwa sun dawo baya, na gaya ma an samu matsala can gashi.
Eh. Eh. Subhanallah. Ƙwarai.
Sai na ga dai ni na fi gane in koma waccan harka.
Na'am.
Saboda haka muna nan sai to yanzu kuma magana za ta zo alaƙa ta da Singa.
Na'am.
To ina wannan aikin akwai wani abokina a Singa ana ce ma Murtala.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ɗan uwa ne ga Alhaji Salisu Sambaju.
Na'am.
Kullum muna tare da shi da daddare a unguwa.
Mm.
To sai yake mun maganar kasuwa ta Singa. "Ka zo mana Singa mu haɗa kai mana mu kasuwanci."
Eh.
In ce kai ni yanzu tunda ina aikin nan kuma yanzu bani da jari gaskiya, an ɗan samu matsala.
Mm. Eh.
Saboda haka wannan kasuwa, ya ce a'a, kawai in kana so ka zo akwai wasu shaguna ana ginawa.
Mm.
Ka zo mana mu kama guda ɗaya.
Sarki.
Ban mai musu ba, na ce to ko in zo mu gani.
Eh.
Sai na zo sai na ga ana wani gini. Ana gina wurin shago takwas da wani injiniya Musa.
Na'am.
Sai ya nuna mai ya ce ka ga waƴannan duk ginawa muke bayarwa zamuyi. Sai Murtala ya ce to ni da abokin nan na muna son shagon nan, don Allah mun riƙe ka ba mu.
Eh.
Sai ya ce to ba komai. Amma gaskiya sai dai ku ɗan ba mu wani abu na kafin alƙalami.
Kai jama'a.
Ku ba mu wani abu kamar deposit da yake nuna kuna so.
Eh. Na'am. Eh.
Sai ya ce ba komai, sai ya ce in kawo kuɗi. Na ce kai ni yanzu fa bani da kuɗi.
Sai ce, kasuwancin nan kana da sha'awa? Na ce ina da shi. Me matsalar ka? Ce na farko dai ban da kuɗi. Shine abu na farko. Na biyu kuma ina tunanin aikin nan ya za in na ce zan wannan abun, kaga sai na bar wannan. Sai ce eh, sai ce ka je ka yi nazari.
Eh, kuma zan bar shi bani da jari.
Sai ce ba damuwa zan yi. Sai na samu mahaifina lokacin bai rasu ba. Sai na ce Alhaji, ga tunanin da muke da Murtala. Sai ce Hamisu, a yanzu kana da hankali.
Ƙwarai.
Duk abin da kake ga kana da sha'awa, ka nemi taimakon Allah kawai ka yi. Ni bani da wata damuwa. Sai na ce to na gode. Mahaifiyata na gaya mata. Na ce ina son zan koma kasuwa gashi gashi, amma me kike gani? Ta ce wancan aikin naka fa. Na ce eh to in zan fara wannan ai sai na bar wancan. Ta ce to ka samu ɗan uwanka ma wanda ya samo ma aikin.
Eh, kuyi shawara.
Kuyi shawara. Na samu na ce kaji kaji ca. Wannan tunanin naka yayi, sai ya ƙarfafa ni.
Allah sarki.
Ya ce ka fara, ni ma ina ga in na samu wani abu ai zan taimaka ma a ciki. Sai na samu ƙarfin gwiwa. Muna nan muna nan an gama shaguna an komai sun san, sai Murtala ya ce to ka zo fa. Kai kai managing ɗin business ɗin. Ni tunda ina kasuwa to zan iya taimaka mana da ɗan kayan da za ka dinga siyarwa, tunda shi manaja ne a inda yake a branch ɗin Alhaji Samma.
Masha Allah.
Amma ka je ka nemo kuɗi. Na ce kamar nawa? Ce ai ka kuɗin hayar gurin nan ma abin da aka sa shi 120,000. To ka ga ya kamata ka nemo kuɗi in kawo sai mu haɗa.
Eh, haɗa. Na'am.
Sai na ce to shi kenan. A gaskiya lokacin ma bani da 50,000.
Allah sarki.
Saboda na zo ina wannan aikin ana biya na 14,000 ne.
To fa.
So haka ya zan na samu kuɗi ga karatu.
Ga karatu. Eh.
To haka ina ta kokawa, sai na ce to ko wancan filin na ya kamata in sai da shi kawai in samu wani abu.
Ƙwarai.
Sai na yi wa mahaifina shawara, sai ya ce a'a, shi wannan filin ka bar shi ka gina. Amma ni ina da wani gida a Brigade, in ji mahaifina.
Eh.
Zan siyar da shi sai in baka wani abu a ciki.
Allah sarki.
Na ce ya yi haka baba? Ya ce ya yi. Ya ce da kai da ɗan uwanka Sani ku je, akwai wani maƙocin gurin Alhaji Sani. Ku je ku ce ni na turo ku gashi gashi. Muka je wurinsa muka ce ga abin da maigidanmu ya ce, ce in kana son gurin nan zai siyan ma.
Eh.
Ya sai gurin nan araha banza 120,000.
Inna lillahi. Kuɗin hayan shago.
E, sai aka kawo wa babana, sai ya ɗau 50,000 ya ce to gashi, Allah ya sa albarka.
Hajj. Allahu Akbar.
Sai na ɗau wannan 50,000 sai na kai wa wannan abokin na, na ce gashi.
Eh. Murtala. Na'am.
Sai ya ce to ba komai, mu fara da ita. Sai muka ɗebi wani abu. Dama can mun ɗan shi ya ba da deposit na kuɗin haya, eh.
Na shago. Eh.
Sai ya ce to wannan 50 ɗin bari sai a cika musu kuɗinsu. Sai ni kuma an rubuta ma kaya kamar credit zan fara ba ka. Shi ma aka rubuta kayan, har yanzu ina nan da invoice ɗin kayan 50,000.
Masha Allah.
Sai na zo sai na zuba a shago.
Eh.
Kayan gaba ɗaya a ɗan gefe yake.
Allahu Akbar.
Ba wani yawa. To amma na ji daɗi tun da an buɗe shago.
Eh.
Sai aka ce to ya za a sa wa sunan shago? Sai ya ce abin da za a yi, sa sunana da sunanka a haɗa.
A haɗe. Eh.
Sai na ce yayi. Shi Murtala, ni Hamisu. Sai na ce to amma me zai sa a sa Hamir, H-A Hamisu kenan. Murtala tun da MU ne a mai da shi Hamir, Hamir.
Eh. Eh.
Sai ce it's okay kawai a sa. Sai na ce Hamir Investment. Sai aka je aka yi invoice aka yi komai sai ya zama Hamir Investment.
Eh. Ya Allah.
Sai na zauna.
Eh.
To a lokacin abu ya zo za a fara business, sai na rubuta resignation a can.
Okay, wajen aiki, na'am.
To na bar aiki. Kuma muka yi zaman lafiya da su, fatan alheri da komai.
Eh.
Sai na zo na zauna a matsayin ni ne managing director.
Na'am.
Shi kuma partner ne amma ni nake running business.
Na'am.
Kullum duk inda asuba take aka ce assalamu alaikum, ina shagon nan.
Me ya faru?
Saboda kawai ni na sa wa raina ce mato kasuwancin nan da gaske za a yi. An zo an sai kaya, ba a sai kaya ba.
Gobe za ka sake dawowa da asuba.
Amma dai in sha Allahu ƙarfe 6, 5:30 ina shagon nan. Ina da Ƙur'ani na na karatu, sannan da jarida ta karantawa da rediyo ta jin labarai. Saboda ni ina son fahimci me ake a kasuwa tunda ban san komai ba.
Na'am.
To lokacin sai ka ga ba za ma a fito kasuwa ba sai a kai ƙarfe 11, 12 sannan za a ga mutane.
Masu siyan kenan ko har masu siyan shago?
Masu manyan mama na farko masu sai da kayan. Duk wani manya manyan shaguna magana kake ta daga 11 ne zuwa gaba.
11. Eh.
Amma za ka ga masu siya kuma asubanci akwai wasu inyamurai da suke zuwa daga Doguwa. Kan na zo masu sun zo. Da daddare suke baro gari. Sai su zo bakin shagona su yi fakin da motocinsu. Wasu su yi ta bacci a ciki. Wasu kuma su shigo shagon nawa mai ta hira ba kayan siya ma.
Ba abin za su iya siya wajen.
Ba abin da to me guda nawa ne. Duk ma gaba ɗaya kayan nawa ai bai ishe su ba. Amma yau da gobe sai zo sai su siya.
Haka.
Eh, su zo su sha shayi su me in shimfiɗa musu tabarma a ciki. Gobe ma in sun zo wurina ne. To ina nan amma wannan ɗan kayan in sha Allahu za su zo su siya. Zan ga kai ga rumfa rumfa ba kaya.
Ga kwastoma.
Ga wasu. Sai ba komai. Ni in kun shigo ma daɗi nake ji.
Allahu akbar.
Ina da wani yaro in sun yi fakin da motarsu sai in sa ya goge musu ita. Goge musu motarsu. Kuma in sun kawo kayan su tara a rumfata kafin su zo su kwashe.
Kafin su su kwashe.
To ni dai ina nan tare da su. To akwai in sun yi ciniki gobe sai in mayar. Sai ya ɗan ƙara ban wannan kayan ne.
Na'am. Eh.
To akwai wani abokina ana cewa Ahmadu, maƙocina ne.
Alhaji, kafin mu je mu ji labarin Malam Ahmadu, an ce mu lokacin shirin ya zo ƙarshe, za mu bar labarin Ahmadu sai a majalisi na gaba. Masu kallon mu ku yi haƙuri, insha Allah za mu haɗu a majalisi na gaba domin ci gaba da tattaunawa da Alhaji Hamisu Rabi'u Jingau daga tarayyar Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.